Wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, a wannan dare mai albarka, a wannan zawiya mai albarka, a wannan farfajiya mai albarka, cikin haɗuwa mai ɗimbin albarka, haɗuwar maulidi, maulidin annabinmu, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda an saba duk shekara akan yi. A bana ma Allah ya kaddara gashi an zauna, yana gudana ƙarƙashin jagorancin 'yan uwa masu girma, ala ra'asihim shugaba na munazzama da sauran 'yan uwa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. 'Yan uwa, gurin maulidi makaranta ce wadda take kunshe da wasu irin alkhairai masu yawa. Gurin maulidi jami'a ce wadda muke samun ilimummuka da dama. Wani ilimin da zaka ji shi a bakin malamai, inda zaka ɗau littafi ka je makaranta, sai ka daɗe baka cimma wannan ilimin ba. Amma a natija da albarka ta gurin maulidi, sai ka ga malamai suna amaye mana da zurfafan ilimi, muna ɗauka kuma mu amfana da su, kamar yadda a yanzu ga zahiri khalifa ya yi mana duk abin da ya kamata. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan gurin maulidi, ka zo ka zauna a yi zaman da kai, wannan ita ce uwar kuɗin. Duk abin da za ka gani ko a gane maka, ko ka ce ko a faɗa ka ji, ka ɗauke shi a matsayin ribar ƙafa, amma uwar kuɗin ka tsince ka a gurin. In ka zo ka zauna aka yi zaman da kai, ka gode wa Allah ta'ala. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Falala ce a hannun Allah, yakan ba da ita ga wanda yake so. Domin duk wanda ka gani a wannan guri, ko rantsewa kai babu kafara, masoyin manzon Allah ne. Kuma ba abin da ya kawo shi wannan guri illa tsantsar soyayyar ta annabi, ita ce ta tara mu a nan gaba ɗaya. Sannan duk wanda ka gani a wannan guri, dukkanmu gaba ɗaya haɗuwar mu a nan, abu ɗayan nan shi haɗa mu, soyayyar annabi. Ba shi kaga kenan a irin wannan lokaci a ce ka zo ka zauna an yi da kai, ka gode wa Allah. Domin duk wanda ka gani a nan, Allah zaɓo shi, Allah ɗaukowa ya ringa yi. Ai yanzu Haɗeja babba ce, tana da faɗi, unguwanni da yawa, zawuyoyi da yawa, irin wannan gurin na da yawa a cikin Haɗeja, amma ba a tara irin wannan taron a ko'ina ba sai a nan. Kuma sai Allah ya ringa zaɓowa waɗanda yake so a yi taron da su. Yanzu haka a yau cikin garin Haɗeja akwai wanda ba a shirya taron da shi ba, kuma sai Allah ya kawo shi, saboda Allah ya shirya da shi za a yi. Ya ɗauko har daga wasu garuruwa na daban-daban ya ɗauko ya sa. Akwai wanda kuma an shirya taron da shi, da shi za a yi. Ila yanzu haka yana gida bacci ya ɗauki shi, bai samu ya fito ba. Ko kuma a yau ɗin da yamma ka ga Allah ya fito masa wata tafiya, ya yi bulaguran da bai shirya ta ba. To duka wannan darasi ne mai girma a ciki. Sannan yan uwa, babban abin da ake so a nuna mana a gurin maulidi, abin da malamai suke ƙoƙarin nuna mana, shine a zaƙulo manya-manyan makaman da Allah ya yi wa annabi, a nuna mana su ɗaya bayan ɗaya, domin daga nunawa mu al'umma girman annabin shine zai sa mu ƙara son annabin sama da yadda muke son shi a yanzu ko kafin haka. Shi saka in muka duba ko a annabawa, Allah ta'ala bai halicci mai girman matsayi irin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Ga shi dai annaba dukkansu zaɓaɓɓu ne na Allah, 124,000, manzanni 313, ulul azmi guda biyar ko shida. Amma duk da makaman da Allah ta'ala ya tara ya ba su, da ya tashi nuna girma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai nuna girman matsayin da Allah ya wa annabin ya girmi na waɗannan annabawan da manzannin da ulul azmi gaba ɗaya. In muka duba annabawan da Allah ya su, ai bai yi su bai ɗaya ba, bai yi su kai ɗaya ba, sai ya ce Walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Haƙiƙa mun fifita shashin annabawa akan shashi. A su annabawan, alaihim wa ala nabiyina afdalu salati wa taslim, wannan annabin sai a ce ya fi wannan, wancan annabin ya fi wancan, haka faddalna ba'dahum ala ba'd. Kuma sai Allah ya zaɓo manzanni 313. Su ma manzannin 313 Allah bai yi su kai ɗaya ba, sai fifita shashin su akan shashi. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗannan manzannin sai Allah ya ce su ma na fifita shashin su akan shashi. In ka tara manzannin Allah 313, to su ma a cikin su ɗin wani ya fi wani, makamin wannan ya fi na wannan, matsayin wancan ya fi na wancan. Haka Allah ya ga dama, haka Allah ya tsara. Dan ya nuna maka cewa ya girmama su kuma ya bambanta, sai ya ce minhum man kallama Allah. Daga cikin su akwai wanda Allah ya yi magana da shi kai tsaye, ya zaɓi ɗaya daga cikin manzannin a annabawan, sai yake magana da shi, ya ajiye wata santa da za su ke magana da shi. Aka ajiye dutse a gurin, aka wa dutsen suna Ɗuru Sina, sai yake magana da wannan manzan a cikin manzanni da ya zaɓa, minhum man kallama Allah. Sai malamai suka ce wanda Allah ya magana da shi ɗin nan shine Annabi Musa, saboda wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya zance da Annabi Musa zance. To kaga har in Allah zai zaɓo ɗaya daga cikin manzanni ya bashi wannan maƙam a matsayin girman da Allah ya mar, suna magana da Allah babu tafinta a tsakani, ba wanda zai tsaya ya ringa bayani a tsakani, da shi da Allah, Allah yake magana da shi kai tsaye, wannan makamin ya kai. To shine Annabi Musa sai aka bashi wannan makamin. Sannan sai Allah ya fidda ulul azmi guda guda biyar. Wa idza kazana minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akazna minhum mithaqan galiza. Wannan guda biyar ba saɓani, su ulul azmi ne wannan biyar. Wa zakazna minan nabiyina mithaqan wa minka, sannan wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. To a inda malaman suka yi saɓani da aka zo kan sako na shida shine kakanmu Abul Bashar Annabi Adam. Wasu malamai suka ce shi ma yana cikin ulul azm, wasu suka ce a'a baya ciki, saboda walaqad ahidna ila Adama min qablu fanasi wa lam najid lahu azma, wannan za ta iya cire shi a ciki. Sai wasu malamai suka ce a'a, ai sun majtabihu rabbuhu fataba alaihi wahada, wannan za ta iya sa a kawo cikin ulul azmi. Shi yasa idan suka zama shida akwai saɓani, amma waɗancan biyar ɗin ittifaƙan su suna na ulul azmi. To a wannan guda biyar ko shida, in ka sa da Annabi Adam, idan ka cire, in ka ɗauko wa minka, in ka aji, in ka zo waɗannan guda biyar, Annabi Adam da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, to sai malamai suka ce a su biyar ɗin nan wa za a ɗauko wanda ya fi su girman makamai gaba ɗaya? Ko sai su ce to ko Annabi Adam za a ɗauka Abul Bashar, tunda shi Allah ya halitta da hannayen shi na ƙudura da irada. Qala ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai astakbarta am kunta minal ali. Sai suka ce a ɗauko Annabi Musa kalimullahi mana, tunda Allah yana magana da shi. Sai suka ce a ga Annabi Isa ruhullah. Sai aka ce a ga Annabi Nuhu abdun shakura, manzon shari'a na farko. Sai suka ce a ga Annabi Ibrahim Khalilullahi. To ƙarshe dai sai suka haɗu malamai suka ce ba kamar Annabi Ibrahim, shi ya girme su a makamai gaba ɗaya, ya girmi Annabi Adam, ya girmi Annabi Nuhu, ya girmi Annabi Musa, ya girmi Annabi Isa ruhullah. A makamai duka Annabi Ibrahim ya girme su gaba ɗaya. To kaga kenan ashe in ka tara annabawa, in ka ɗauko manzannin na 310 ba kamar su. A cikin ka fidda ulul azumin nan guda biyar, Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Musa, Isa, babu kamar su a girman makamai. A ƙarshe sai aka ce babu kamar Annabi Ibrahim Khalilullahi, wata kazallahu Ibrahim khalila, babu kamar shi. To Yanzu duk ya fi su muƙami. To idan ka dawo wajen wa minka da Allah ta'ala ya ce, kalmar wa minkan kaɗai za ta iya nuna maka girman matsayin da Allah ya yi wa Annabi Muhammadu. Domin in ka duba waɗannan guda biyar, guda hudun nan, in baka sa Adamu ba kenan, ba wanda Allah ta'ala bai ambace shi da sunan shi ba. Wa idza kazala minan nabiyina mithaqahum, da ya ce wa minka, sai ya ce wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kaga duk ya kama sunansu, amma shi mai gida da ya zo kanshi sai ya ce masa wa minka. Wannan kadai in ka duba za ka iya gane girman matsayin da Allah ya ba Annabi Muhammad. Sannan a aika shi ya zo a ƙarshe, inda a tunani ne kila ai a ƙarshe kamata a kawo shi, wa zakazana min nabiyina min saqahum wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa minka. Sai Allah ya ce a'a, a aikan ne ya zo a ƙarshe, zuwansa a ƙarshen ma dan a rufa wa al'ummarsa asiri ne aka ajiye ya zo a ƙarshe, kada wani ya zo ya ringa karanta asrarun, shi yasa aka kawo shi a ƙarshe don a rufa mana asiri. Amma a girman makami, a girman matsayi, a duk inda ake so a kai, wa minkan nan shine gaba da dukkan annabawa gaba ɗaya. Sannan idan ka duba abin da ya sa ake nuna mana ire-iren waɗannan, akwai wanda su tunaninsu yana ba su cewa annabi mutum ne kamar kowa. To a lokacin da mutum yake tunanin zai ka annabi ya sa a cikin mutane irin waɗannan, ya ce a nan ne zai iya nuna mutane manzon Allah da cewa annabi mutum ne kamar kowa, ba wautar da ta wuce wannan. Domin idan ana maganar annabi, ai mu a yanzu ba a ka ɗauki mu babu mu babu ne ai. Ta ya za ka kawo akwai ka sa a cikin babu? Ba shi da inda za ka ajiye shi. A'a, shi yasa idan ana magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana kwaɗayin so kake ka haɗa shi da wasu, to haɗa shi da ƴan uwansa annabawa. Shi yasa idan ka kawo cikin ƴan uwansa annabawan, kaga can ga annaba na 120,000 da manzanni 310 da ulul azmin nan guda biyar. In ka ɗauko ƙololuwa Annabi Ibrahim, to shi annabin da za ka ɗauko shi ka ce za ka gwada nauyinsa da nasu, ka gwada nauyin annabin da nauyin waɗannan annabawan da manzannin da ulul azmi da Allah ya girmama su, akwai malaman da suke ganin nan ma ba inda za ka kawo ka gwada ba ne. Kamar da Imamul Busiri yake cewa, in tunaninka gwada annabi da annabawa, sai ce faƙan nabi'i na fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙaramin wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Wai in ka ɗauko annabi kace zaka gwada da annaba, sai ce kar ka ba kanka wahala, faƙan nabi'ina ai ya kere ya wuce annabawan. Kai, su annabawan fa kansu ɗin ba tsarin shi annabin ba ne. Faƙa annabi'ina ya wuce ya kere annabawan gaba ɗaya, ba fa ya fuku ba ne, a'a, faƙa an gama, kar ka ba kanka wahala. Karka manta kowane ɗaya cikin annabawan da na Allah mai zaman kanshi ne. Kowane ɗaya in ka ɗauki Annabi Adam, wa allama Adama lasma'a kullaha kullaha, wannan makami ne. In ka ɗauki Annabi Ibrahim, Allah ta'ala yake cewa wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Annabi Ibrahim shi kaɗai kamar duniya nake kallon shi, inji Allah ta'ala. Ka duba, sannan Annabi Nuhu manzo ne na shari'a na farko, har ya kai matsayin da Annabi Nuhu Allah ta'ala da ya ce zai tsiratar da shi da iyalansa gaba ɗaya lokacin da aka yi dubana aka halaka mutane duka banda wanda ya tsira, mumine da suka yi imani da shi, akwai ɗansa a cikin waɗanda aka halakar. Lokacin da Annabi Nuhu ya ga ɗan a cikin ruwa, Sai yake cewa ɗan, ya bunayyir kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ɗana, ka zo ka hau jirgin nan tare da mu kai imani, kar ka zama cikin kafirai. Sai ɗan ya ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min al-ma'i, da sannu zan hau kan dogon dutsen can, in hau ruwan ba zai kai inda nake ba. Sai Annabi Nuhu ya ce la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. A yau ba wanda zai kuɓuta in ba wanda yake cikin jirgin nan nawa ba. Yana ji yana gani, wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Kun fata shiga tsakanin su, aka halakar da shi. Bayan an gama tufa na Annabi Nuhu ya sauka, matsayinsa har ya kai yake tambayar Allah, ya ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Ɗana yana cikin iyalaina, kuma ka ce za ka tsayar da ni da iyalaina gaba ɗaya. To ai ɗana yana cikin iyalaina kuma ka halaka shi. Sai Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahli, baya cikin iyalanka, innahu amalun ghairu salih, fala tas'alanni ma laysa laka bihi ilmun, inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfirli wa tarhamni akun min al-khasirin. Haka suka gama da Allah. Irin makamin sa ne shi ma Annabi Nuhu. A irin makaman da Allah ya bashi, ya daɗe yana kira. Wala qad arsalna Nuha ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Shekara 1000 ba 50 yana kira. A annaba ba wanda ya daɗe wasa. Wanda duka makami ne. Haka in ka zo ka ɗauki Annabi Musa, kalimullahi ne. A makamin da Allah ya bashi na magana da shi Allah, suna magana da Allah, makami ne, makami ne. Shi yasa ko maulan mu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam in yana magana akan Annabi Musa, sai ringa kawo makaminsa na kalimullahi. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu. Sai ya shi da kalim saboda girman matsayin. A matsayin da Allah ya bashi, Annabi Musa har yakan in ya zo yi magana da Allah, malamai suka ce a lokacin da yi magana da Allah, sai Allah ya ce ka ɗan bari sai zuwa wani lokaci ka shiga cikin jama'arka. Saboda daga yin magana da Allah, inda zai shigo cikin jama'a, jama'a konewa za su. To amma sai bari tajallin magana sai ta ɗan dasa shi haka, sai ya samu shigowa cikin jama'a. Duk da haka, in ya shigo cikin jama'ar Bani Isra'il, da ya shigo, in ya ji maganar ɗan adam sai ya duka ya ta amai, amai zai ta yi, saboda ya yi magana da Allah kuma yanzu yana jin maganar halitta. Makami ne. A irin wannan girman makamin, har wata rana da ya zo miƙati, sai yake roƙon Allah cewa ya Allah, magana ka tana da daɗi. Ai jin daɗin maganar Allah, kai a magana akwai magana mai daɗin ta Allah? Babu. Ba magana mai daɗi irin ta Allah. Yadda Allah yake da daɗi in ka same shi, haka kuma maganarsa take da daɗi. Annabi Suleiman, ka duba mana, maganar tsuntsaye aka bashi, yake shelanta wa duniya, yake ce ya ayyuhan nasu kullimna mantiqat dairi. Ya ku mutane, an sanar da mu magana ta tsuntsu. In tsuntsu magana muna ganewa. Magana tsuntsu Annabi Suleiman yake bayyana wa duniya cewa an bashi a matsayin wani babban makami. To yaya tunaninka ga inda aka ce magana ta Allah ta'ala, a baka Alƙur'ani, magana ta Allah ta'ala, a matsayin kana karantawa, shi aka baka a matsayin abin karatunka, da Allah wani irin daɗi za ka ji? To shi yasa Annabi Musa jin daɗin magana da Allah, rannan da ya zo miƙati sai ya nemi yana so ya ga Allah. Wala ma ja'a Musa li miqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin unzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalli rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Da Annabi Musa ya zo miƙati sai ya ce ya Allah, rabbi, ya Ubangiji, arini anzur ilayka, ina so ka nuna min in ganka mana, in ganka. Sai Allah ya ce masa lan tare ni, ba za ka gani ba, amma walakin unzur ila jabali, ga dutse kusa da kai, ka kalli dutse, ka dan bashi lokaci, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In dutsen ya daɗe a gurin, to za ka gani.
Wannan ma tajalla rabbuhu lil jabali, tunda an ce ya kalli dutse, kaga ibada ce, dutsen zai kalla. Yana kallon dutsen sai Allah ya tajallin haske a jiki. Dan das aka yi tajallin hasken. Wa karra Musa sa'iqa, Annabi Musa sai ruhinsa bai iya ɗauka ba, sai faɗi ya suma. Ja'alahu dakkan, dutsen ya faffashe, ya ƙone, ya rududdige, annabin Allah Annabi Musa alaihi salam ya faɗi ya suma. Malamai suka ce inda dutsen bai fashe ba, Annabi Musa ne zai faffashe, amma sai aka ɗaura fashewar ga dutsen saboda yana so ya ga Allah. Aka ce a'a, ɗan tajallin haske ya sa dutse ya faffashe. To yanga inda Allah aka gani yaya? Ja'alahu dakka wa karra Musa sai falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka. Da farkar da shi ne ce tsarki ya tabbata gare ka, na tuba Allah, ba zan ƙara irin wannan tambayar ba. Shi yasa Allah ya ce ma ai dama ya Musa inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, na zaɓe ka, na baka maqam na risala, na baka maqam na kalam, ka riƙe su mai hakuzu ma ataituka wa kuma min shakirin, ka shiga cikin masu godiya. Amma me kai ka tambayar kana so ka gani? Da Allah wani yan uwa ba makami ba? To haka duk annaba kowanne ya bashi irin makamin shi. Ka dubi annabin Allah, a Annabi Dawud, sai Allah yake cewa wa zakur abdana Dawud zalaiti. Allah da kanshi ce innahu awwab, makami ne, innahu awwab. Haka in ka ɗauko a har inda Allah ta'ala yake cewa halateka naba'ul kasmi iz tasawwaru mihrab iz dakalu ala Dawuda fa fazi'a minhum qalu la takab kasmani bage ba'duna ala ba'di fa kun bainana bil haqqi wa la tushrik wa adna ila sawa'i sirat inna hadha aki lahu 99 na'ajatan wa li na'ajatun wahida فقال أكفلنيها وعزني في الكتاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجي وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. To inda ake so a kai a fidda makamin sai ce wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa karra raki'an wa ana. Makamin kenan, wa karra raki'an wa ana, makamin kenan ya kai inda ake so. Haka in ka ɗauki annabin Allah Annabi Ayyub, sai Allah ya ce wa zakur abdana Ayyuba iz nadi rabbahu anni massani shaytanu bi nusbi wa azab urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab wa hamna lahu ahlahu wa mislahu ma'ahum rahmatan minna wa zikri li ulil albab wa khudh bi yadika dhighsan fadrib bihi wa la tahnas. Sai Allah ya ce inna wajadnahu sabiran, ga makamin. Sai Allah ya ce ni'mal abdu innahu awwab. Sai ɗauko ya ce wazukur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil laydi wa absar inna akhlasnahum bi khalisati zikra din. Wannan duka makamai ne ake carabawa annaba. Sai ce wazukur Isma'ila wal Yasa'a wa Zalkifl, sai ce kullun minan lakiyar. Kowanne da irin makamin da Allah ya ba, kowanne da irin makaman da Allah ya bashi. Amma da ka kewaya in ka ɗauko Annabi Yunus bin Matta a can sai ce wa inna Yunus la minal mursalin iz baqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fa kana minal mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Maqamin na tasbihin in ka koma Suratul Anbiya sai ce wa zannuni iz zahaba mughariban fa zanna an lan naqdira alayhi fa nada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ga makamin sa shi ma. To duka in ka hada haka Allah ta yi wa annabawa, amma in ka haɗo su da ka dawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna su duk an tiki. Amma da ka zo gurin mai gida sai Allah ya haɗa sai ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Sai Allah ya daga ya daura ya sai ce wa innaka la ala khuluqin azim, wa innaka la ala khuluqin azim. Duk nasu ya tike, amma shi nashi sai ce kai wa kana fadlullahi alayka azima.
To haka Annabi Musa da ya nemi yana so ya ga Allah, Allah ya ce a'a, in ka dawo gurin mai gida, shi yana kwance a ɗakin na Ummu Hani. Sai Allah ya ce Jibril, ka je ka kawo min shi, ina so in ga kayana. Shi Annabi Musa shi yasa yake so ya ga Allah fa, amma shi annabi kuma Allah yake so ya gan shi. Da Allah ka duba wannan makamin, ka duba wannan makamin dan Allah. Shi ya nemi makam na ar-ru'ya, Allah ya ce ba naka ba ne. Aka kawo kuma annabin, aka ɗauko shi. Buraƙar da aka kawo don ta ɗauki annabi da bata fahimci annabi ba, kamar yadda ɗazu malam yake gaya mana, in kana nema annabi ko za a baka annabi sai ka shiga hali. Ai buraƙar hali ta shiga, ai ta isa haka kurin sakaka annabi yanzu ya hawa tafi, wallahi sai ta shiga hali. Shi yasa ta rikice ta ni tun haka. Mala'ikar Jibril alaihi salam ya tsawata mai kime da hankali, wane ya zai hau gadon bayan da ta sun kai da kanta sai da ta haɗa gumi. Aka mata abuwa, ta ce annabi ya man lamanin aljanna, annabi ya ce an baki. A min lamanin ranar kiyama, annabi ya kira ni a hau gadon bayana, annabi ya ce wannan ki haƙuri, akwai kasuwa, ita zan hau, ki haƙuri. Duka wannan in ka duba, ai ana nuna maka matsayin annabi ne. Da annabi ya zo za a hau a tabin hawa, aka yi Isra'i, aka yi mi'raji, aka sallame ta, amma dalilin wannan ta zama yar aljanna. Da Allah wani aiki ta yi, sallah ta yi ko azumi ko zakka ko aikin hajji ko ɗaya? Ta ɗauki annabi ne na lailan, wani yanki na cikin dare, ta zama aljanna. To ya tunaninka ga wadda ta ɗauki annabi a cikin cikinta wata 9 da wasu kwanaki? Wannan buraka ce ta ɗauke shi na ɗan sakanni aka sallame ta da aljanna. To yaya tunaninka ga wadda ta ɗauki annabi a cikin cikinta suran tabun? Kai yanzu kana ganin aljanna ma har makami ne a gun na Aminatu, ai ta girma aljanna ai. Wadda ta haifi wanda aka yi aljannan dan shi, me za ta nema kuma? Can da hadisin da ake kawo cewa zai nema mata gafara, Allah ya ce a'a. To me za ta yi da gafara? Me sayyida Fadimatu za ta yi kuma da gafara? Allah ya bar abu abu da ne ai. Allah ya bar abu abu da ne ai. Aljanna kuma wanda a bayin Allah a rufe akwai waɗanda yau inda za a je lahira Allah ya ce musu ku shiga aljanna, za su ce yayi. In Allah ya ce ba aljanna, za su ce daidai ne, za su ce daidai ne ya Allah. In aka ce ku je wuta, za su ce alhamdulillah yayi. To saboda haka yan uwa, mu gane matsayin da Allah ya wa annabi ba ƙaramin matsayi ba ne. To a haka in muka duba bayan Allah da suka shuɗe, ɗauko maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu, ba da komai ya shiga gaban mazaje ba, soyayyan nan ce. Dan ya nuna maka da gaske yake yi ba da wasa ba. Kamar yadda malai ya kawo da ɗazu a nan yake cewa idza sara kairun nasi sirtu wara'ahu, ai tsantsar biyayya ga manzon Allah ne. Inda annabi zai yada zango sai ce tafiya ta ƙare, ni ma nan zan tsaya. Wai komai kaga Shehu yana yi, inda za ka ga Shehu a zaune yana gwada irin zaman da manzon Allah ya yi. Inda za ga Shehu ya tashi tsaye, to zai gwada irin tsayuwar da manzon Allah ya yi ne. Haka inda za ka ga Shehu a kwance, zai gwada irin kwance da annabi ya yi. Za sara kairun nasu sirtu wara'ahu, baya ragewa. To shi saka ba da komai shiga gaban mazaje, wallahi da tsantsar ƙaunar annabi. Imamu Alfazazi mai Ishiriniya radiyallahu anhu da ya tashi magana akan ƙaunar da soyayyar, ai ta ya ce a hinnu ila taqbili mawdi'a na alihi, a nuna min inda annabi ya taɓa takawa da takalma, nan nake shauƙin sha'awar in sa baki na in tsotsi gurin inda annabi ya taɓa takawa da takalmansa, a nuna min gurin in sa baki na in sumbanci gurin, in ji Imamu Alfazazi mai Ishiriniya. Maulan Shekul Islam wa Sa'adatul Anam shi kuma da ya tashi sai ya ce walaiti kasiddaini idlaini fawqahu, walaiti kasiddiqi laiti ka ja'fari, walaiti akunu al-yawma turbatan na'alihi In Imamu Alfazazi ya ce gurin yake so ya sumbanta, Maulanmu Shekul Islam sai ce ni so nake na rana ɗaya tak Allah ya shafe ni, ni ba mutum ba ne a kaulan, a'a, ya maida ni ƙurar jikin takalmin annabi. Ƙura ta jikin takalmin annabin kawai, na ma haka an gama, in ji Shehu Ibrahim. Game da suke kaskantar da kansu, suke mai da kansu haka. To haka yan uwa bayan Allah suka tafi. Haka a wargo yake cewa Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi falam arfa an yawman ila ghairihi shakwa. Da ya yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kowa yana da mai gida inda zai kai kukansa. Ni Shehu Ibrahim ban taba ɗaukan kukana na kai gurin wani ba in ba manzon Allah. Saboda haka yan uwa, tafiya ta Shehu tafiya ce mai tsafta, tafiya ce mai kyau, kamar yadda Khalifa ya gaya mana, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wata rana wani babanmu yana gaya mana ya zauna da Shehu, ya zauna da wani suka zauna da Shehu. Shehu yana tafiya a cikin mota, sai wani mutum a kan hanya sai ya ɗaga hannu. Shehu ya ce direban sa tsaya. Da ya tsaya sai ya ce, bawan Allah, lafiya? Sai ya ce, Shehu, ina so a rage min hanya ne. Shehu matsa ya ce shigo. Aka buɗe ya shiga ya zauna, tawali'u irin na bayan Allah. Aka tafi inda zai sauka. Da ya sauka sai ya ce, Shehu, na gode. Sai ce, Shehu, ina son alfarma guda ɗaya. Yadda ka rage min hanya a duniya, to ina so a lahira ma ka rage min hanya. Shehu ya shiru ya kalle shi murmushi. Sai ce, kana so in rage maka hanya a lahira? Sai ce eh. Sai ce, to ka tsaya akan hanya. Abin da Shehu ya gaya maka kenan, ka tsaya akan hanya. Ai yanzu ba akan hanya gan shi ɗauke shi ba. To in kana so ku haɗu da Shehu a lahira har ka samu rage hanya, to ka tsaya akan hanya, kar ka kauce wa hanyar. In ka kauce wa hanya, ba kai ba Shehu. Daidai Allah ya ba mu lada, kuskure, tuntuban harshe ko su'ul adab ko daga murya a janabin ya Rasulullah, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Muna tawassuli da wannan zama, Allah ya biya bukatun mu duniya da lahira. Muna tawassuli da wannan zama cikin tukuici da Allah yake wa masu maulidi. Muna so Allah ya mana tukuici da umara da hajji a bana ya rabbal alamin. Dukkan mai haɗa fuskokin mu mun je ziyara raudar manzon Allah. A cikin tukuici da yake wa masu maulidi, Allah ka yi mana tukuicin ganin manzon Allah a cikin barcin mu ne ya rabbal alamin. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka saita mana ita albarkacin wannan zama, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Marasa lafiya ka ba su lafiya, masu lafiya ka ƙara mana lafiya. Magabatan mu ka gafarta musu, mu da suka bari Allah ka albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum an kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.